A wani mummunan hari da Iran ta kai, ana zargin wasu jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran sun yi ruwan bama-bamai a ofishin Firaministan wani yanki na ƙasar Iraki wanda ke ƙawance da Amurka. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana, gwamnatin yankin Kurdawa wato KRG ta ce jirage marasa matuƙa guda biyu ne suka farwa ofishin Firaministan da ke birnin Erbil. Sannan gwamnatin yankin Kurdawan wato KRG ta ɗora alhakin waɗannan jirage marasa matuƙa akan dakarun sojin Iran. Tun bayan ɓarkewar wannan yaƙin, ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta harba ne suka riƙa faɗowa a wannan yanki na Kurdawa. Kamar yadda wani rahoto da kafar watsa labarai ta Al Jazeera ya nuna, KRG ta yi iƙirarin cewa hare-haren na Iran sun shafi sansanonin soji da na jami'an tsaro, wuraren da ke samar da makamashi da kuma cibiyoyin Kurdawan Iran da ke da adawa da gwamnati, har ma da yankunan fararen hula. Rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran wato IRGC ta kuma kai hari kan cibiyoyin Kurdawan Iran da ke da sansani a yankunan Kurdawan Iraki, biyo bayan rahoton da ke cewa gwamnatin Washington na shirin ba su makamai domin yaƙi da gwamnatin Tehran. Haka zalika, jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami na Iran sun afka a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Bagadaza, wanda ke ɗauke da wani sansanin soji da kuma ofishin diplomasiyyar Amurka. Dakarun sojin Iran sun ƙaddamar da hare-haren ƙasa cikin yankunan Kurdawan Iraki, inda suka nufi wasu da gwamnatin Tehran ta kira da jagororin bayanan sirri masu alaƙa da ƙungiyoyin 'yan aware na Iran, wanda waɗannan bayanai suka zama iri ɗaya da wanda kafar yaɗa labarai ta Almayadin mai alaƙa da Hezbollah ta rawaito a baya. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Almayadin ɗin mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah ta rawaito, dakarun Iran sun sake ƙaddamar da sabbin har-haren ƙasa a cikin yankunan Kurdawan Iraki, inda suke ci gaba da farautar waɗanda Tehran ɗin ta bayyana a matsayin shugabannin bayanan sirri masu alaƙa da ƙungiyoyin 'yan aware na Iran. A cewar shugaban ofishin Almayadin na Bagdaza, Abdullah Badran, waɗannan har-haren na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke nuni da samun ƙaruwar haɗin gwiwar bayanan sirri tsakanin ƙasashen Iran, Turkiyya da kuma Iraki. Abdullah ya bayyana cewa jami'an leƙen asirin Turkiyya da Iran suna da kyakkyawan tasiri a yankin Kurdawan Iraki, kuma wataƙila ma suna aiki ƙafa-ƙafa da mahukuntan Iraki da kansu domin gano maɓoya da kuma ayyukan 'yan ƙungiyar aware na Iran masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Badran ya kuma yi iƙirarin cewa akwai alamun da ke nuna cewa wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin 'yan awaren suna shirya mayaƙansu don shiga cikin ƙasar Iran ta ɓoyayyiyar hanya domin buɗe sabon fagen daga da gwamnatin ƙasar. Lamarin da ya sanya Tehran ɗaukar matakin gaggawa kafin wannan tsare-tsaren nasu ya tabbata. Wanda masu sauraro, tun da fari dai a yau Litinin kafar ta Almayadin Plus ta ba da rahoton cewa dakarun Iran sun gudanar da jerin har-haren ƙasa a yankunan Suleimaniya da ke Erbil, inda suka nufi jagororin leƙen asiri kai tsaye da ake zargin suna da alaƙa da ƙungiyoyin awaren Iran. Wanda idan aka tabbatar da hakan, waɗannan har-haren za su zama suna nuna alamar cewa haɗin gwiwar tsaro a yankin yana ƙara ƙarfi matuƙa da gaske. Duk da cewa hare-haren soji da ke tsallake iyakokin ƙasashe na ƙara haifar da sabbin fargaba gami da zaman lafiyar yankin arewacin ƙasar wato Iraki. Amma ba wannan kaɗai ba ne abin da ya fi tayar da hankali a yankin a yanzu. Kamar yadda wannan rahoto ya nuna, ana zargin gwamnatin Washington da matsawa shugabannin yankunan Kurdawan Iraki lamba domin su shiga cikin rikici dumu-dumu da gwamnatin Iran. Rahoton ya yi iƙirarin cewa jami'an Amurka sun gargaɗi shugabannin Kurdawan cewa za su iya sake duba tsarin mulkin da suke kai a yanzu idan har suka ƙi bayar da haɗin kai a wannan shirin da Amurka ke yi. Sai dai har yanzu ba a gudanar da wani bincike mai zaman kansa ba domin tabbatar da wannan zarge-zargen. A ɓangare guda kuma, Badran ya ce sabon bayanin shugaban ƙungiyar Kata'ib Hezbollah wato Abu Hussein Alhamidawi na nuni da cewa akwai yiwuwar dakarun Iraki masu ɗauke da makamai suna shirin shiga wani sabon yanayi a cikin ƙasar a yanzu. Ya kuma yi iƙirarin cewa ana sake farfaɗo da tattaunawar da ake yi gami da mika makamai. Kuma ya ce ƙungiyoyin gamayyar musulunci a Iraki sun riga sun tsara lokacin mayar da martani ga har-haren baya-bayan nan da Saudiya da Amurka suka kai kan sansanonin dakarun Popular Mobilization Forces. A cewarsa, Kalaman Alhamidawi sun kuma nuni da cewa ƙungiyoyin gwagwarmayar Iraki na iya komawa fagen daga a ƙarƙashin wani sabon tsarin yaƙi daban. A ɓangare guda kuma, wani rahoto ya yi nuni da ƙaruwar harkokin soji a kan iyakar Iran da kuma Iraki. Wakilin kafar Almayadin a garin Sulaimaniya ya yi iƙirarin cewa mayaƙan ƙungiyar PKK da ƙungiyoyin 'yan awaren Iran sun fara haƙa ramuka daban-daban a ƙarƙashin ƙasa a kan iyakokin ƙasashen guda biyu. Rahoton ya ce an sake tura mayaka daga yankunan Duhok da kuma yankin arewa maso gabashin Siriya zuwa yankin Kandil, inda aka kawo manyan kayayyakin aikin injiniyanci domin gina hanyoyi da kuma ramukan ƙarƙashin ƙasa. A cewar rahoton, aikin haƙar ramukar yana gudana ne a ɓangarori guda uku daban-daban. Na farko ya faro ne daga Kandil zuwa kan iyakar Iran, na biyu kuma ya nufi tsaunukan Asos, yayin da na uku kuma ya zarce zuwa tsaunukan Baradost da kuma garuruwan Choman da Sidikan da ke arewa maso gabashin Erbil. Wakilin ya kuma yi iƙirarin cewa an kwashe dukkan mayaƙan PKK daga tsaunukan Gara da Metina da ke Duhok, sakamakon wata fahimtar juna da aka kulla da Turkiya, inda a yanzu haka mayaƙan suka tattaru a yankunan Kandil, wanda babban makasudin wannan shine killace mayaƙan PKK a wani yanki guda ɗaya mai tsaunuka da ke kan iyakar Iran da kuma Iraki. Wanda yanzu masu sauraro, idan har waɗannan rahotanni na gaskiya ne, to fa suna nuni da cewa yankin arewacin Iraki yana ci gaba da zama matattar wani gagarumin rikici a yankin, wanda zai haɗo da Iran, Turkiya, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na Iraki, ƙungiyoyin Kurdawa, har ma da Amurka da ka iya tsintar kanta a cikin wannan yanayi na tsaro da ke ci gaba da taɓarɓarewa. Sannan a gefe guda kuma Iran ta ce ta daƙile wata rundunar 'yan ta'adda mai ɗauke da makamai tun kafin ma su samu damar gudanar da mummunar aniyarsu. Jami'an tsaron Iran sun sanar da cewa sun tarwatsa wata runduna mai alaƙa da ƙungiyar mayaƙan Kurdawa, wato PJAK, a yammacin lardin Kurdistan na ƙasar, a cikin abin da hukumomin suka bayyana a matsayin wani gagarumin farmaki da 'yan ta'adda. A cewar 'yan sandan Iran, an gudanar da wannan aiki ne da daddaren ranar Lahadi a yankin da ke kan iyaka na Fanga, bayan da jami'an leƙen asiri suka bi diddigin waɗanda ake zargi mambobin ƙungiyar PJAK ne yayin da suke tsallakawa cikin yankin Iran. Bisa la'akari da wannan bayanan sirrin, jami'an tsaron kan iyaka tare da ma'aikatar leƙen asiri suka ƙaddamar da wani haɗin gwiwa domin yi wa ƙungiyar kwanton ɓauna har suka cin musu. Gwamnatin Tehran ta ce jami'an tsaronsu sun gano wata mota na ɗauke da waɗanda suke zargi, wanda hakan ya haifar da artabu da makamai har ya yi sanadiyyar mutuwar mutum huɗu waɗanda ake zargi mayaƙan ƙungiyar PJAK ɗin ne. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.